Kuna so ku ce kun gwammace mun ci gaba da karuwanci da akan ku bar mana abubuwa ya sauƙi? Ko kuma kuna so mu ci gaba da sace-sace a yayin da hukuma suke kama mu suke kai mu gidan yari? Tunda muka fara lamarin zanga-zanga, babu wani mai kuɗi ko kuma babba da kuka ga ɗansa a ciki. Shi fa talaka ba shi da matsala. Babban matsalan talaka shine ya ci abinci. Idan har za ku ba mu abinci, shi kenan komai ku je ku ɗauka, mun bar muku.
Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayin da ake cikin halin matsin rayuwa a Najeriya, wanda ta kai ga matasa sun fito zanga-zanga, zanga-zangar neman 'yanci, neman shugabannin Najeriya su kawo musu ƙarshen tsadar rayuwa da yunwa da ake fama da shi a Najeriya, da kuma halin rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na Najeriya. Jama'a, insha Allahu za mu kawo muku wata matashiyar yarinya a ji irin maganganun da ta fito da shi na halin ƙunci da halin ƙaƙanikayi da suke ciki a ƙasanmu Najeriya, wanda wannan dalili shi yasa ita ma ta fito zanga-zanga. Ragowar al'umma maza da mata, matasa suka fito zanga-zanga. Duk da malamai da dama sun fito sun ce kada a yi wannan zanga-zangar, ba za ta haifi ɗa mai ido ba, amma kowa ya san idan yunwa ta yunwa fa mutum baya jin magana. Dukkanin halin da mutum zai yi, dukkanin abin da za a gaya mutum fa mafita yake ƙoƙarin nema. Wannan shi ne ya jawo. Sannan yaron nan wanda ake kiransa da gwarzon zanga-zanga na bana, wani wanda kowa yake ganinsa a social media, ya je ya tari gaban ma'aikata ɗin nan ba riga. To yaron nan, mutumin da ya fito ya taimaka wa yaron nan da kuɗaɗen da yaron nan zai yi amfani da su wajen gudanar da harkar makarantarsa, an kama wannan bawan Allah. Yanzu fa halin da ake ciki kenan. Amma yanzu ƴan uwa, dan Allah ku daure ku saurari bayanan yarinyar nan daga farko har ƙarshe. Bayanin ba yawa, gaba ɗaya bayanin ta bai fice minti 5, 6, 7 ba. A yi ƙoƙari a saurara a ji abin da take faɗi a yanzu. Insha Allah bara kada in cika ku da surutu, in bar ku a yi sauraro da kallo lafiya.
Dan Allah ina son ku saurare ni, in kun gama saurara ta sai ku yanke hukunci. Ni ƙararramar yarinya ce, duka duka shekara ta 25. Na taso a babban gida, gidan da kowa zai gwagwarmayan faɗi tashi wa kansa, ka ci da kanka, ka sha da kanka. Tunda mahaifina ya kwanta jinya, sai dai shekara 5 yana jinya. Shekara na 6 Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Mun yi gwagwarmaya sosai kafin ya rasu, wajen magani, asibiti da abubuwa da dama. Shekara ta 6 da gama secondary school, amma har yanzu ban samu na ci gaba ba. Kullum ana gwagwarmaya, ya za a samu abin da za a ci, wa zai yi tunanin karatu a wannan yanayi? Akwai hanyoyi da dama da mace za ta yi ta samu kuɗi, amma masu albarka ne kuɗin? Yana da albarka ko babu? Ya zama dole ne wannan bidiyon. Ba ni da lafiya. In kun lura, akwai huciyar zazzaɓi bakina. Ba ni da lafiya. Irina iri na 'ya'yan talakawa. Gwanda-gwanda ni ma in aka duba rayuwar wani. Muna cikin yanayi, muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Shugabanninmu sun tara biliyoyi wanda ko generation ɗinsu na 10 ne za su ci ba tare da sun yi talauci ba. Wai shin aibu ne don mun fito mun nuna cewa muna jin yunwa? Ba mu ce fa wani ya wadata mu ba, ba mu ce ku ba mu jari ba. Ku sassauta abubuwa kawai mu samu abinci. Amma hakan ya ci tura. Constitution ne ta ba da dama a ku fito ku yi zaɓe, mu zaɓe ku, sa'annan ku yi mana aiki. Still kuma the same constitution ne ta ba mu dama in ba ku yi abin da ya mana ba, mu fito mu nuna. Mun fito mun nuna, wasu an kashe su, wasu sun jigata, wasu kuma suna gidan prison.
Kuna so ku ce kun gwammace mun ci gaba da karuwanci da akan ku bar mana abubuwa ya sauƙi? Ko kuma kuna so mu ci gaba da sace-sace a yayin da hukuma suke kama mu suke kai mu gidan yari? Tun da muka fara lamarin zanga-zanga, babu wani mai kuɗi ko kuma babba da kuka ga ɗansa a ciki. Shi fa talaka ba shi da matsala. Babban matsalan talaka shine ya ci abinci. Idan har za ku ba mu abinci, shi kenan komai ku je ku ɗauka, mun bar muku. To amma matsala, abincin ma ya kasa samuwa. Ɗan uwanmu ɗan Maiduguri, kawai don yaro ya ga yaro ƙanƙani ya yi abin da bai dace ba. A tunaninsa in ya ci gaba da zama haka, ɓacin zai fi. Hakan ya sa ya je ya kai masa ziyara, ya ɗau ₦50,000 ya bayar. Wannan 50,000 ɗin za a iya maida shi makaranta ko kuma za a iya siya masa abinci a gida. Hakan ya sa jami'an tsaro suka kama shi. A tunaninsu suna ganin hakan da ya yi zai ƙara ba wa sha'awa wani ya ƙara aikata abin da yaron nan ya aikata. Ba fa komai muke buƙata ba a rayuwar nan. A bar mu mu ci abinci. Ilimin ma kar mu yi, komai ma kar mu yi. Amma mu ci abinci kawai shi muka roƙa a gurin shugabanninmu. Hakan ya zama aibu? An kama mutane da dama, wasu an kai su prison. Na san dai a doka, kafin a kama mutum sai an gan shi da wani abin ta'addanci ko kuma an gan shi ya aikata. Amma yanzu a'a, jami'an tsaro ko baka yi komai ba za su kama ka su ɗaura maka laifin da dole sai ka ansa ka yi. Idan baka ansa ba, wasu su dake ka, wasu kuma su sa ka dole sai ka amsa. The same thing da ya faru da Alhaji Haruna Ningi. An samu wani ɗan sandan da ya dake shi har hannunsa sai da ya karkace saboda ya ƙi ya amsa laifin da aka ɗaura masa. Wai meye kuke so da mu ne a ƙasar nan? Damuwar mu mu ci abinci. Abincin ma ya gagara. Akwai irina irina 'ya'yan talakawa. Jinya nake sai da na yi zazzaɓi tun bayan da muka gama wannan protest ɗin. Har yau ban da lafiya, gashi nan shaida kuna gani a bakina. Amma ko paracetamol ban sha ba. Ko kun san ran da za a fita zanga-zanga me na ci? Kunun garin masara aka dama, ko siga babu, haka na sha na fita. To ai gwara ni ma na sha kunun. Akwai iri na miliyan nawa wanda ba su ci komai ba suka fita. Sun fita ba su ci komai ba. An watsa musu tear gas, wasu kuma sun mutu. Hakan kuma duk da haka kuna ɗaura mana laifi. Ina da samun kira da yawa akan ina sukar gwamnati.
To alhamdulillah 'yan uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, akwai matsala. An ji irin bayanan da yake fitowa daga bakin wannan yarinya fa, wannan yarinya fa abin da take faɗi. An ji irin abin da anya shugabanninmu ko suna so su shiga aljanna kuwa? Anya shugabannin Najeriya suna son su shiga aljanna kuwa? Aikin dai da suke aikatawa kowa ya san dai ba aikin shiga aljanna suke yi ba. An ce ba a shiga tsakanin bawa da Allah, amma dai magana ta gaskiya hanyoyin shiga aljanna wa'annan yacce mutanen nan suke gudanar da rayuwar, suke gudanar da mulki, wallahi ba hanyar shiga aljanna ba ce ba. Allah ya shirya mana shugabanninmu, akwai matsala 'yan uwa. Yanzu tsakani ga Allah a haka za a ci gaba da rayuwa, a haka za a ci gaba da rayuwa. A zanga-zangar nan da aka gudanar dama babu duk wani wanda kusan ya wanda ya duk wani wanda ya riga ya sha kwana ba ka ga ɗansa a ciki ba. Dama duk ɗan ƴaƴan talakawa ne suka gudanar da zanga-zangar nan, a dake ka a hana ka kuka. Duk da an ce an samu ɓata gari sun fasa shagunan mutane, sun fasa ma'aikatun gwamnati, sun shiga sun yi kwashe-kwashe, sun yi sace-sace. Amma yan uwa a duba a gani me ya jawo, me ya jawo. Da gwamnatin Najeriya ta yi wa talakawa abin da ya kamata, za ta kai ga haka? Za ta kai ga haka? Tsakani fa ga Allah ana cikin wani mawuyaci a cikin ƙasar mu Najeriya.
Ana cikin wani mawuyacin hali a cikin ƙasarmu Najeriya. Kuma ina 'yan majalisun Najeriya, ina sanatocin Najeriya? Sun ja baki sun yi shiru a majalisa, ba sa maganar wannan abin da ya addabi mutane na yunwa da tsadar rayuwa da halin da ake ciki na rashin lafiya. Duk da yawansu sun je ɗumama kujera suke. Dole mutane su yi ƙoƙari a yi wa wa'annan 'yan majalisun kiranye, ba su da amfani. Najeriya, shugabannin Najeriya, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Al'umma suna cikin wani mawuyacin hali. Yanzu ku a haka kuke so ku wai ku zauna lafiya? Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta zauna ba, shi ma fa ba zai zauna lafiya ba. Yanzu a haka ana wannan tafiyar, yanzu akwai wani ɗa da ya isa ya ce wai zai fito, kai a ce ma ya fito ya yawo ya fice ta kan titi a gane cewa wani shugaba ne, a talaka su raga masa? Allah. Sannan kuma jami'an tsaro da suke yin irin wannan, yaron nan gwarzon shekara, mutumin da ya je taimaka masa da kuɗi ₦50,000 saboda ya gudanar da harkar rayuwarsa ta makaranta, an je an kama shi. Wa'annan wahalar da ake sha fa, su kansu jami'an tsaron fa da su ake yi. Ya kamata su ma kuma jami'an tsaro ku gane fa kuna cikin wannan wahala da ake sha, albashi ake baku. Shin albashin da ake baku yanzu yana isar ku ku gudanar da abubuwa da ma'amalar rayuwarku da ku da iyalinku har zuwa wani watan? Da wasu daga cikin jami'an tsaron an same su wai su suke zuwa suna kashe mutane. Yanzu a nawa ake baku albashi? Albashin da ake baku yana isar ku ku gudanar da harkar rayuwarku da ku da iyalanku zuwa wani watan? Ya kamata a dinga sara ana duban bakin gatari fa. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan wahalhalu da ake fama da shi a Najeriya, amin. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha da ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.